Bismillah. Fahal kana hadha al-in'ikasu afwa al-khatir? Wannan ƙasa da aka yi ɗabakar Qatada suka barta Muhammad bin Sirin a yadda take, shin ya faru ne haka da ka ko an haɗa umma ɗiba'i gairu maqsudi ko kuskuren ɗabi'i ne ba da gangan aka yi ba? Aljawabu amsa kalla ko kaɗan. Innahu ma'du ta'rifin qad ta'ammaduhu min ajal al-ikhfa'i ala hadith idda tamma ta'rifuha min qibali Abi Hurairah fi dabaqar rabi'a. In ka bi abin zaka gano suna sani sun auna da matsala. Akwai hadisai wanda ba wannan da muke zance kansa ba yanzu na abin nan na faɗa da aka ce na faɗa ku ban faɗa ba da Abu Hurairah ya fara faɗarsa a ɗabakar huɗu. A'a, akwai hadisai da yawa da suka samu matsala irin wannan ta tahrifi. Shi wannan muktalaq ne, duk da shi ma dai asalin ta tahrifin ne. Hadisin za su sami tumul hadisi annini na Usaid, aka ju da Humayd da Usaid, waɗannan sahabbai su biyu da suka ruwaita. Abu Hurairah ɗabakar huɗu ya canja shi zuwa qultu wa lama qulhu. To akwai wasu hadisan da yawa da suka samu irin wannan canjin kuma a riwayar Abu Hurairah. To dalilin yin ƙasa da ɗabakar Qatada shine kana Qatadatu hadha qad Rawaha ala sawabi an ba'd as-sahaba. Waɗannan hadisai da Abu Hurairah ya canja a ɗabakar ƙasa ba na ɗabakar huɗu, to Qatada ɗabakar huɗu ya ruwaice su ta gun wasu sahabban kuma da sigarsu ta asali, wanda malaman hadisi suka gane cewa lallai waɗannan hadisai da Abu Hurairah da na Abu Hurairah ga daga asalin inda ya ciro su, kuma a ɗabakar uku ga da yadda hadisan ake zantar da su. A yanzu bayan zamani ya tsayi suka canja, to sai suke ƙoƙarin jawo ɗabakar sahabban da Ƙata da ya ruwaya gunsu ta yi ƙas, don kar a gane zamani ne ya yi tsayi aka canja hadisai, a lokaci ɗaya ake zantar da su. Shi ne dalilin jawo ɗabakarsa ƙas don a daidaita ta da ɗabakar da maganar ta canja, a nuna duk lokaci ɗaya ake magana. Ina tsoron Allah yanzu wanda yake maka wannan shi kake cewa shi ne salafu naka, su ne salafus salihu, masu yin wannan salafus salihu ne. A ni guna ba salafus salihu ba ne. Duk mutumin da zai dinga cin amana ta yi neman irin wannan, a salafun ɗalihu ne, magabatan banza ne, ba magabatan ƙwarai ba ne. Magabatan ƙwarai sunan da za su dinga neman gaskiya, su dinga faɗar gaskiya, su mara wa gaskiya, ba ruwansu da mutum, a tsaya tsakani da Allah. Amma firka ai saboda wannan ɗan firka ta ne a tim ɗina yake, wancan kuma zai bar wannan gaskiyar ta fita za ta taimaki firkar abokan adawa ta. Ka zama kullun yau da ƙaryar da za ka yi, gobe da wacce za ka sake gaskiya. Ni mai yin wannan ba salafus salihu ba ne guna, ba salafus salihu ba ne. Ina fata ana bi na. Fa hawfa min wuqufil bahithina ala ta'akhuri wa abi Hurairah anil akharin, dan gudun kar a gane riwayarsa ta zo a ƙarshe, ga asalin riwayar yadda ake zantar da ita, daga baya ya canja ta. Wa anna riwayatihi inma ja'at ba'da an khala al-jaw lil qumbura litabida wa tasfura kama sha'at, cewa bai samu damar sauya ba sai a ƙarshe, bayan wasu sun mutu wasu sun taso, dama ta samu ta ka faɗa ba mai ce maka danni, sannan aka yi wannan maganganu. Shine khalalakil jawu, sararin sama ya zama ba kowa, don haka ke kumburata shi, babu ƙura babu guguwa, zaki yawon ki yadda ranke ki su cikin kwanciyar hankali. To a daidai wannan lokaci ne da yanayi zai karɓi ayi anzalu ɗabaƙata Qatada fi muƙabili rafi ɗabaƙatin ukhra, sai suka kasda ɗabaƙar Qatada da ya ruwaici waɗannan hadisai. Wasu kuma ma aka ɗaga ɗabaƙar su aka ƙara mata tudu, aka fidda mutum daga ɗabaƙarsa ta misali huɗu aka mai da shi ta uku don a ɗaga darajar hadisin. Da haka ku gane Ce annabi ya ce annabi, su suke faɗa a hadisin ai ƙarya, a lokacin zartar da hadisin ai ƙarya, gun jarhi da ta'adili a ƙarya, gun ɗabakar ai ƙarya, kuma a ce bin wannan ƙaryan ne riko da sunna, faɗar wannan gaskiyar shine ɓata. A'a, wallahi ba za a yi da ni ba. Zan faɗa ku duba yanzu, kuma nan ma zan buɗa muku ku ɗau hoton ku gani. Gashi a littafi ɗaya sun yi ɗabakar nan ƙasa da ɗabakar, tun da ba gaskiya suke faɗa ba, sun manta sun je gaba kuma sun tona asirinsu. Gashi ku ɗau hoton ku ɗora musu mutane su gani. Wa firara min at-tadawil sawfa aktafi fi darb al-basal bi qadiyatin wahida zati alaqa bil mawdu'i alladhina bil anna bi sadadi al-kalami alayhi. Zan ɗauki hadisi guda ɗaya cikin hadisai uku na ƙata da wanda iya wanda na gani a iya bincike na da iya wanda kuma asirinsu Allah ya nufi ya tono ba su samu damar binnewa ba na gane ta wani kuma ƙara samun wasu nan gaba. Amma dai yanzu uku ne na ƙatada da suke tada ballin hadisai na Abu Huraira. To zan ɗauki guda ɗaya wanda yake da alaƙa da maganar da muke ciki yanzu. Zan ɗauki hadisi ɗaya na ƙatada don saba misali a fili ga masu bahasi su je su auna su gani ga dalilin sauko da ɗabakar ƙatada daga ta uku zuwa ta huɗu. Jama'a, wannan hadisi da yanzu zan ba da misali da shi, ku buɗe Bukhari, kuna ba kun san shi dai, a kansa muke karatu, 4768 shi ne hadisin Ibrahim ibn Dahman an ibn Abi Zaib an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an abihi an Abi Hurairah an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba wannan hadisi. Qala kwa ga ce inna Ibrahim alaihi salatu wassalam yara abahu yawm al-qiyama alaihi al-gabaratu wal qataratu. Annabi ya ce Ibrahim alaihi salatu wassalam zai ga babansa ranar lahira cikin ƙura fudu-fudu. Jama'a, kafin komai ina son ku dinga fahimtar shi kansa irin waɗannan hadisan akwai wasu manufofi ƙarƙashinsu. Akwai manufofi wanda karatu ne mai zaman kansa. Ya kamata daga ƙarshe mun samu sarari an dawo muku da irin hadisan nan da suke da agara da za ku daɗa gane yadda ake za sakatar saiwar ma'aiki ta hikima. Zakar Buhari ya zal mu'allaka mutabi'an li hadha al mutabi'an lil muttasil tali. Zakar hadha al mu'allaka mutabi'an lil muttasil tali. Buhari ya kawo wannan hadisi dan yayi zama mutabi'i, ya mutaba'a da shi ga muttasil da zai zo ƙasa, shine 4769. Ku duba za ku gani. حدثنا إسماعيل حدثنا أخي عن ابن أبي ذئب عن سعيد بن المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Kun ga wannan muttasil ne, hadisi ne mausuli, amma Bukhari ya fara da wancan mu'allaki mutaba'a, ya salamu mutaba'a a farko, sannan mausuli a ƙasa. A ka'idar su suna fifita mausuli kan mu'allaki wanda aka kawo shi dan a ƙarfafi mausuli. Amma a nan Bukhari ga da ba shi ne karatunmu ba, amma dai karatu ne cikin karatu, yana nunawa a nan cewa wannan mu'allakin gaba yake a siha da wannan mausulin. Shi ne misalin da ne mana wancan satin, cewa Bukhari ya ce hadisin Ibrahim bin Dahman mursali ne, irsali yayi, hadisin Yahya ibn Adam mausuli wahami ne, don haka sahi ingantacce magana gunsa wancan mursali. Na ba ku misali yaushe mursali ya zama matsala gunsa, kun je kun duba kun gani. Har nake cewa muku ma na kuskuren harshe, tuntuɓin harshe cewa ya faɗi mausuli bi mausuli ɗaya ne. Da na saurari karatun na ce wannan tuntuɓin harshe ne, mausuli ɗaya ne da mursalai guda uku da mu'allaki ɗaya, amma mausuli ɗaya ne a cikin babu, kuma ƙarshe kai mausulin ya fifita mursalan da mu'allakin kan mausulin. Don kuma a nan mu zo mu same shi yana cewa rigima ne in aka samu saɓani tsakanin mursali da mu'allaki. Amma ga can a cikin sahihi yayi wa kowanne lamba sai aiki kai tsaye, ba rigima, ba waye, ba wahami. To ya jama'a, wannan hadisi na 4769 shi Bukhari ke ƙarfafa da hadisi na 4768 wanda yake sama.
Laqad adraka al-muhaddisuna bi kulli jazmin wa yaqinin anna Abu Hurairah lam ya'khudh hadithahu hadha qad 'an an-nabi. Malaman hadisi sun gane yaqinan wannan hadisi na Abu Hurairah, inna Ibrahim alayhi salamu yara abahu yawmal qiyamah alayhi qatarata alayhi qataratu wal ghabaratu, da na kasan yalqa Ibrahim abahu fa yaqulu ya rabbi innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'asun, fa yaqulu Allahu inni haramtu al-janna 'ala al-kafirin. Duka biyun nan jama'a ku ji ni, malaman hadisin nan wallahi alazim sun gane ba daga annabi ya karɓi maganar ba, ciki har da Bukhari. Na'am, duka sun gane. Yanzu shine karatun da zan fito muku da shi, dalilin jawo ɗabakar ƙata da ƙasa. Ƙarya ake son a mayar gaskiya, gaskiya kuma a take ta. Shi ne zan fitar muku, ku duba ku gani. Na'am, bi kullil asaf. Abinda za ka ta gani kenan. Wannan hadisi Abu Hurairah ba gun annabi ya ji shi ba. Inna ma akhazahu min Abi Sa'id al-Khudri. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ne yake fadarsa tun ɗabakar biyu, wasu masu ta ɗabakar ɗaya bisa saɓani kan Uqba ibn Abdul Gafir, shin ɗabakar ɗaya ne ko ɗabakar biyu ne? Wasu masu ta sahabi ne. To mu je karkare mu mace ɗabakar biyu ne kenan. Abu Sa'id al-Khudri yana zantar da hadisin nan tun ɗabakar biyu, ɗabakar uku. Abu Hurairah bai tashi zantar da nasa ba sai ɗabakar huɗu, sai kuma canja hadisin nan na Abu Sa'id, wanda wannan hadisi sauyayye na Abu Sa'id shine cikin Bukhari. Shi Bukhari ya ga kawo, wanda waye canja shi? Abu Huraira a ɗabakar nawa? Huɗu. Ainihin hadisin nawaye? Abu Sa'id a ɗabakar nawa? Biyu aƙalla. Aka canja shi a ɗabakar huɗu. Kuma Bukhari saboda isa da ƙasaita da iko kan yayi, ya ɗauko wannan na ƙarshen sauyayyen ya sa shi cikin as-sahih. Duk duniya ta ce sami ina wa da ana gufuranaka. Shine zub da bayanin da zan muku. To Katada shine marwacin wancan na Abu Sa'id al-Khudri dabakar biyu, domin shi ma ba gun Abu Sa'id ya ruwaita ba. Katada ruwaita ya gun wanda ya ruwaita gun Abu Sa'id. Kun fahimta? Ina fatan kuna bina a hankali. Lamarin na matsalar wuta ce da aljanna, ku tsaya ku fahimce ni, domin ku san yadda addinin ku ya zama, ku san me za ku karɓa, ku san me za ku juyar. To jama'a, sun masada alaihi fazada fi ba'd al-ashya'i wa harrafa ukhra. Hadisin nan na Abu Sa'id, shi Abu Huraira ya juya, ya sauya wani abu ciki, ya ma ƙara wasu al'amura daban. Wazalika anna muqaddara wa bil isnad as-sahih indahum an Qatada. Kuma wannan hadisi da yanzu zan kawo muku, wanda shine asalin hadisin Abu Sa'id, wanda ya juya bayan zamani gun Abu Huraira da wannan sauye-sauye. To shi ma ba an ruwace shi ne da isnadi sahihi, ba wai gazawa a saha ba. A isuman da shi tunda ya zama sahihi, kuma abin da ake so na saƙo gashi a ciki, kuma ya fi lafiya na Abu Sa'id ɗin. To amma ba su yadda su bari a zauna lafiya ɗin ba. Kullum suna son su tara wa musulunci musibar da za a zo ana challenging, ana ƙure mu, marasa da za mu yi da kanmu. An Uqba ibn Abdul Ghafir an Abi Sa'id al-Khudri, ga yadda lafazin yake na asalin gashi. Wannan hadisi da zan karanta shine asalin hadisin da ya koma cikin Buhari da wancan lafazi da yanzu na karanta. Abu Sa'id al-Khudri ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'khuzanna rajulun bi yadi abihi yawm al-qiyamah. Rajulun, wani mutum, wani mutum, la ya'khuzanna, lalle zai ruko bi yadi abihi, da hannun mahaifinsa ranar lahira. Fala yuqdi annahu naran yuridu an yudkhilahu al-janna. Zai zama sanadin zai kai shi wuta, wanda shi so yake kai uban aljanna, amma dai zama wuta kuma zai kai shi. Wannan a lafazin abin nan kenan Abu Ya'ala, ku duba 1044 cikin Musnad da Abi Ya'ala 1044, za ku ga shi da wannan lafazi ya kawo shi. Amma gun Ibn Hibbana 644 kwa ga ya kawo shi da lafazin ya akhuzu rajulun biyadi abihi yawm al-qiyama yuridu an yudkhilahu al-janna. Wani mutum zai kama hannun babansa ranar lahira yana son ya shigar da shi wuta, fa yunada, sai a kira wannan mutum, ala innal jannata la yadkhuluha mushrikun. A ce ka sani cewa ita aljanna mushriki baya shigarta. Fa yaqulu, sai wannan mutum ya ce, ai rabbi abi, ya Ubangiji babana ne. Ƙala sai ya ce fa yuhawwalu fi suratin qabihatin wa rihin muntinatin fa yatrukuhu. Sai Ubangiji canja halittar baban nasa zuwa kamanni munana kuma da wari da yake tashi daga uban. Fa yatrukuhu, sai aka sai guji uban sakamakon canja kamanninsa da sa masa wari. Kala Abu Sa'id, duka su biyun da Abu Ya'la da Ibn Hibban suka ce Abu Sa'id na Khudri kala ya ce kanu yarawna annahu Ibrahimu, sun kasance yarawna suna ganin cewa annahu wannan mutum da zai kama hannun babansa, in ji Abu Sa'id al-Khudri, kanu suna ganin yarawna annahu Ibrahim, Ibrahimul Khalil ne alaihi salam. Abu Hurairah, Abu Sa'id ya ce walam yazidhum Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala dhalik, amma fa annabi bai kara musu iyakan wannan kalma ba. Shi annabi bai ce wani ba ne, kawai dai abin da ya ce wani mutum zai kama hannun babansa dan ya kai shi aljanna, za a kira shi cewa a wuta za a kai shi. Yace Ubangiji babana ne, mushriki ba zai shiga aljanna ba, Ubangiji babana ne ce ai sai a juya kamanninsa zuwa mummunan kama da wari zai zake shi, shikenan sai a kai shi wuta. Ku duba da lafazi Abu Sa'id ya ce annabi bai ƙara ba akan wannan, iya zancen annabi kenan, in ji wa Abu Sa'id al-Khudri. To idan kuka kalli wannan siyakin ma ƙarshen ai akwai sako a ciki. Me ya kawo cewa sun kasance kamar da wata riwaya ce in an koma wajen Abu Ya'la hadisi na 582 aka ga da lafazin fakana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fakana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarawna annahu Ibrahim. Wannan lafazin Ibn Hibban ne. Kana ashabu Muhammad ashabu Rasulullahi yarawna annahu Ibrahim. Sahabban annabi sun kasance alaihi salatu wasallam suna ganin mana suna zatan cewa Ibrahimu ne alaihi salam. Walam yazidhu Rasulullahi ala zalik, amma annabi bai kara musu akan iya wannan bayani da Abu Sa'id ya kawo ba. Agun Abu Ya'la 582 fa kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yarawna anna zakar rajula Ibrahim. Sabban annabi sun kasance suna ganin wannan mutum da zai kama hannun babansa Annabi Ibrahim ne. Gun Ibn Hibbana 236, ma'ana hadisi na 236, kana ashabu Muhammadin yarawna annahu Ibrahim wa lam yazidhum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala zalik. Sun kasance suna ganin cewa suna zaton cewa Ibrahim ne, amma annabi bai kara akan haka. Shi dai annabi abin da ya faɗa, wani mutum zai kama hannun babansa za a kaza, shikenan a mai da shi kaza ya koma a ke shi a kai shi iyaka. Kuna ji? Wannan nake cewa kalli shi kansa saƙon ga dukkan alamun kun kalli su yaƙin an datsa wani abu. Labarin ne ya koma Abu Sa'id ga Abu Huraira yana cewa Ibrahimu ne. Ku fahimta? Shi ne zai jawo ya ce to mu abin da muka sani sahabbai ne suke faɗa ba annabi ba ne. Kana ashabu Rasulullah ya rauna, masu zatanci masu ganin cewa Ibrahim ne sahabbai ne ba annabi ba ne. Cewa walam yazidun kuma za ku ga wani ƙari da yayi a ciki. Wannan ƙarin Abu Sa'id ya ji sai yake Musa ƙarin cewa to iya dai abin da annabi ya faɗa kenan, ba wani ƙari a kai. Yana kora wannan ƙarin da zan ka wanda muka karanta da ku. Ai kun ga hadisin shine a can cikin Bukhari ya ayyana Ibrahim zai gamu da babansa, gabara da katara na lulluɓe shi, za a ce zai ce bar Ubangiji babana, za a ce aljanna mun haramta ta ga kafiri, zai ce Ubangiji kai mun alƙawari ba za ka tabar da ni ba yau mu ba suna. Ga ƙarin kenan ke ta annabi bai faɗi wannan isharar da yake kenan, suka ɓoye ba su faɗi cikakken bayanin ba.
Annabi ya ce, Annabi Ibrahim sai ya ce Ubangiji kai alƙawarin cewa ba za ka taɓar da ni ba yau mai ba sun. Sai Ubangiji ya ce to ku mai da shi kalli ƙasarka, sai a mai da shi zih ya tamarrabu fi natnihi, dilasta sa ya gudu, Ibrahim ya gudu. To wannan jumlar in kun kula da siyakin ita Abu Sa'id ya samu labari yake musu, ah kuna ga za su fito su faɗi wannan, gashi ma sun kirkiri cewa sahabbai shashi su ba kare ta shashi. Wannan ga Abu Sa'id yana musawa sun datse ƙararra su faɗi da Abu Hurairah yake, amma in kun kalli siyakin maganar me ya kawo ya ce sahabban Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suke cewa Ibrahimu ne, kenan yana Musa wancan mai cewa Ibrahimu ne ba annabi ne ya faɗa ba, shi ya juya ya ce annabi ne, magana sahabbai ce. Cewa an yi dibe da shi da Allah kamun alƙawari ba za ka taɓar da ni ba, yake ce annabi bai ƙara mana kan wannan ba, kenan wannan debate ba daga annabi ba ne. Kuma yanzu zan kawo muku ayoyi rututu na Ƙur'ani na Musa debate ɗin nan. In dai debate ɗin nan ya tabbata yadda Bukhari ya kawo shi, to ayoyi rututu na Ƙur'ani sun ƙaryata. Na sannan kuma zan kawo muku ku duba gunda idan ku ku gani, su a gunsu sun faɗa ba ruwansu da maganar Ƙur'ani in hadisi ya zo. Zan kawo muku yanzu za ku ganta gurin. Kai sun faɗa ƙarara, hadisi alƙali ne a kotu, alƙur'ani makarayi ne ko abin yi wa ƙara. Hadisi yake hukunta ƙur'ani, ƙur'ani bai isa ya hukunta hadisi ba. Zan faɗa muku gun ku karanta. Da haka za ku kullum ka muku tatsuniya a Bukhari in ce ku duba ƙur'ani ku ga ta yi baran-baran. Sun sani, sun saki ka'ida ne cewa in aka saba da ƙur'ani da hadisi, mana hadisi wannan tatsuniyoyin nasu da Muawiya ya sa suka yi, to za a kyala ƙur'ani ne ko aya 1000 ce ta zo ai aiki da hadisi. Wannan yanzu zan nuna muku gun, yanzu za ku gan shi kuma za ku ji tsit dan isnadi ne sahihi a gunsu. Kai sun yi aiki da shi har ta kai su ga fatawa da ma a yi karatun sallah da hadisi. Na an samu malamin hadisin da wani mai kuɗi ya kawo ziyara to da zakka mai yawa ya kawo makaranta ranar da hadisai aka yi sura. Zahaba littusur bil ujur, Allahu akbar. Aka yi magana ya ce bayan duk wani lawayin wa illa wahayun yuhi, ya ce ƙur'ani muka karanta. Sai da ta wannan wani babba ne fa a malaman hadisi ya wannan, sannan ne Shafi iya takawa maganar nan magana burki, Abadan Hanbali ya mara, aka samu sauƙin abin ya fara kaburi, fara yin sallah da hadisai. Na zan kawo muku yanzu ku gani. Sun riga sun yi abin da kuma wannan ba hadisai ne, ba hadisai ba ne kawai yadda suke faɗa halifa gaba yake da ma'aiki. Aka dawo kuma tatsuniyoyin da halifofi suka sa aka rubuta gaba suke da alƙur'ani. Tun da shi ba zai wa a shiga cikinsa a abubuwan da ake so ba, sai aka yi ƙas da shi. Zan kawo muku gunku gani. Abin ya wuce duk yadda kuke ɗauka. Kuma Allah ne ya huwace ya tsare bawansa. A da majalisi ɗaya irin wannan za a wayi gari ba kai. Namin ya rabu. Da haka inda abin da suke ƙi a duniya ko meye shi bai kai 1 bisa 1000 na ba a yanzu. Abin duk da kuke ganin su neman iya ƙarfinsu ne, amma abin da mata ku fi su duruhum akbar. Da suna da iko da kun ga irin bindigar da za su yi a kaina. Saboda abin da nake faɗa shine gaskiyar da aka cuye tun asali, aka karkashe wanda suke ɗauke da saƙon, aka tallata makaryata, aka rushe saƙon na gaskiya, aka ɗora jama'a kan tatsuniya. Ga can na fito da ta daki-daki, ko bi ku duba. Saboda haka wannan hadisi jama'a a Majma'uz Zawa'id in kun duba na Haisami, kwa ga cikin juz'i na 1 shafi na 154 hadisi na 462 yana cewa rawahu Abu Ya'la wal Bazzar wa rijaluhuma rijalus sahih. Wa rijaluhuma rijalus sahih. An gama. هذا الحديث الذي رواه قتادة عن عقبة بن عبد الغافر عن أبي سعيد من الأحاديث التي دفعت الوضع أنا ɗauko guda uku ne, uku na samu. Hadisin Qatada Ya roto daga wani sahabi da yake fallasar wani hadisi na Abu Huraira. Amma na takaita kan guda ɗaya saboda faɗin abu, na ɗaya saboda tsayin abu, na biyu saboda karatun da muke ciki da yawa. Dan tambaya ce aka mun, sun ce kata da ɗan ɗabakar huɗu ne, shi amsa cidin nake ba da ita. Kun ga mun kuma rishi a cikin, domin karatunmu dai na maganar isnadin Yahaya Ibnu Adam ne ko Ibrahim bin Dahman daga Ibnu Abi Zaib da Bukhari ya ce wannan wahami ne, wancan ne ingantacce, shine karatunmu. To amma dai yanzu wannan din shi ma yana da alaka, dan gashi hadisin shi Ibnu Abi Zaib din dai ne, ta tatsuniya ce hadisin asalan, gashi kuna jin asalin hadisin, ga ma asalin hadisin yadda yake, amma sahibul asahil awwal bai ga isu da ruwaita hakikar ba. Shi na ga muku shekara 17 nan al'amura ne a cikinta na sauye-sauye da banke-banke da kare katarar masu hannu da shuni waɗanda suka ake wa aiki, ma'ana khalifofi. Ya jama'a, wannan riwaya da Qatada ya kawo da na kawo muku yanzu ɗaya ce daga Idal Kubar wadda ta jawo mai yin ƙasa da ɗabaƙarsa, don kar a gane hadisin can da aka sauya yanzu na cikin Bukhari ya zo bayan wannan ne, ga na asalin da shi ake zantarwa a nan ya ji, daga baya ya ƙirƙiri nasa. A'a, lokaci ɗin suke zantarwa sai aka jawo ɗabaƙar Qatada. To amma sun makara, shi ɗabaƙar Qatadan ba shi ya ji gun Abu Sa'id ba, Abdul Gafir ne ya ji. Ku duba ku gani, shi ma Qatadan ɗabakar ukun ba shi ya ji ba, gun ɗabakar sama da shi ya ji, ɗabakar sama da shi ne ya ji gun Abu Sa'id. To amma shi ma ya kuɓuta, bai kuɓuta ba, shi ɗabakar sama da Qatada. Ku ga Qatada ɗabakar nawa ne? Uku ne, suka da shi nawa? Huɗu. Ta ku taya ni bi a hankali ya jama'a. Kwa ga cewa dafa attil muhaddisina an yatasarrafu fi tabaqati Qatada bit ta'khir min ath-thalitha ila ar-rabi'a hatta la yudra ma qama bi Abu Hurairah min as-sadwi ala hadith Abi Sa'id alladhi haddasa bi Abu Sa'id at-tabaqata ath-thaniya. Sun yi qasda Qatada dan kar a gane ga na ƙarshe ga na farko hadisi. A duk lokaci a lokaci ne aka zantar da su. Uqba ibn Abdul Ghafir. To amma kuma sun manta shi Qatada ya rawaita gun dabakar biyu ne, Uqba ibn Abdul Ghafir. Bar za'ama ba'dhum anna li Uqba hadha suba, wasu ma sun ce sahabi ne Uqba din ibn Abdul Ghafir. Wa min al-ajib al-gharib anna al-muhaddithin al-mu'asir lam yastayu min at-tasarruf fi tabaqati Uqba hadha aidan faj'alu min tabaqati. To shi ma Uqba ibn Abdul Ghafir din tunda an gano yanzu an yi daga sama da dabakar Qatada, to a shi ma ruwaita ya gun Uqba ibn Abdul Ghafir. Uqba ibn Abdul Ghafir dabaka biyu ne a bisa mun ɗauki ala aqalli takdir, domin wasu ma sun ce sahabi ne, wasu sun ce dabaka ɗaya ne, wasu sun ce dabaka biyu ne. To mu ɗauta ƙasar ba dabakar ɗaya ba ne, ba sahabi ba ne, dabakar biyu ne, saboda ga dabakar uku na ruwaya gunsa, mu ce masa dabakar biyu. To shi ma Uqba ibn Abdul Ghafir din bai tsira ba. Kun ga wannan mausu'ar da ɗan uwa yake ce min a ciki yaga an yi ƙasa da Qatada, to ba Qatada kawai ba, har shi Uqba ibn Abdul Ghafir ɗin, eh shi ma dabakar huɗu ne, shi ma sun yi ƙasa da shi zuwa dabakar huɗu. Uqba ibn Abdul Ghafir shi ma dabakar huɗu ne, haka suka mai da shi. Sun mai da shi zuwa ɗabakar huɗu, saboda me? Su daidaita tsakanin hadisinsa da hadisin Abu Huraira, cewa lokaci ɗaya aka zantar. Abu Sa'id bai riga Abu Huraira faɗar hadisi ba, lokaci ɗaya suke faɗa. Ha Uqbatu bin Abdul Ghafir na wasu sun ce masu sahabi ne, ya zama ɗan ɗabakar huɗu. Gashi ku ɗauka Uqbatu bin Abdul Ghafir, suka kuma sauya tarihin mutuwarsa, suka ce ya mutu 183, 183 ko 182, ɗabaƙar huɗu ne a ɗabaƙatun rabi'a, ƙadimul mautu kuma ya daɗe da mutuwa, kaji wani shegantaka. To ku ɗau wannan ku gani ga ta a cikin masu'ar. To sai ku koma ga Tahzibul Kamal fi asma'ir rijal.
Sai ku ɗau hoto gashi na tarihin mutuwar Uqbatu bin Abdul Gafir, wanda wannan da takarijin duk da ake muku littafai daga nan wannan daga wannan mawsu'a suke cira. To amma ku koma asalin gashi za ku gani da isnadi da komai Mizzi ya kawo cewa Uqbatu bin Abdul Gafir Khalifatu bin Khayyat ya ce qutila yawm zawiya sanata 82, shekara ta 82 aka kashe shi yawm zawiya. Yace gunya ibn Sa'id al-Qattani ce qutila fil jamajimi, mana sun yi saɓani kenan a jamajimu, dirul jamajimi aka kashe shi shekara ta 83 kenan sun ƙara ma shekara 100 dan su jawo hadisin sa ƙasa ya zama daidai da riwayar ɗabakar da suke magana ƙasan ƙasan ta ma, dan ɗabakar bakwai suka mai da shi shekara 100 suka ƙara masa. In ka ce kuskuren ɗabi ne, zan ce to shi ma ɗabakar hudun da suka rubuta kuskuren ɗabi ne. Uqbatu bin Abdul Gafir ɗabakar huɗu ne gashi, shi ma kuskuren ɗabi ne, suka ƙara shekara 100 a tarihin mutuwarsa. Yanzu wannan shine mai ƙoƙarin nuna wa jama'a wannan sharrin da yake littafai ake zagi, ana ƙoƙarin tunzara jama'a, ana cewa ɗau mataki, ɗau mataki, mataki kai na za ɗauka ko kan waɗannan maciya amanar. Haka din littattafan suke. Yanzu ne da suke wannan taron banzan nake fito muku da littattafan ku, dan ba su da su ma littattafan. In dinga fito muku da su kuna ɗauka ku ɗora wa musu shashashai. Addini ya ruguje, an canja mutane addini, ana bayani ku abin da su abin da ya dame su maslahar bocar su. Ina ruwanmu da bocar ku? Ku je can ku da mamlakar ku, ku ci gaba da harkar ku. Amma mu muna ga muku addinin mu shine muhimmi a gunmu. Harkar bocar ku, ku je ku yi sabga ku, babu ruwanmu wani. Amma ba za mu bari abu gashi ya a fili ana rusa mana addini da ƙarairayin nan, kuma don tsoron za a yi maja, za a ce wannan ya zage ka, wancan ce jinin kalan ne, wannan ce ka ridda, riddan a gidan uwarka ake ko addinin na babanka ne. Jama'a kuna ji, ku ɗan ɗauka ku ɗora musu gani. Wannan su ne yana ake a duba littafan malamai, waɗannan su ne malamai gayyan maƙaryata, munafikai, maha'inta, maciya amana, su ne ake can duba duba. To ga ta nan na fito muku da ita, ku duba ku gani da kanku. Kuma akwai wani abin riƙa a nan ya jama'a, ina fatan kuna bina. Amin ya rabbi. A summa urbika Sa'id al-Kisrawi da Dr. Abdul Ghaffar al-Bandari ko Bundari, ga sunan dai a jikin bangon sun rubuta. Min inda an fusu imami ata sanatin idafiya summa urbika fajala min tabaqati ar-rabi'a badala min ath-thamina aw at-tasi'a wa min waqti alladhi anzala ar-rajulani tabaqata Qatada al-mutawaffa am 107 min ath-thalitha ila ar-rabi'a wa anzala min tabaqati Uqbah ibn Abd al-Ghafir al-mutawaffa am 82 min ath-thaniya ila ar-rabi'a. Shi ma da ya mutu shekara ta 82, tabaqar huɗu ne gashi. Mutuwarsa shekara ta 82, amma tabakarsa huɗu. Mutanen arziki ne waɗanda a kai mana magani. Aidan rafa'a tabaqat Sa'id bin Kisa al-Maqbul al-mutawaffa kama huwa fi al-mawsu'a. والسبب في رفع طبقته ومحاولة جعل حديث أبي هريرة المتقدم سابقا لحديث أبي سعيد. Suna ƙoƙarin daidaita hadisin Abu Hurairah ne da ya zantar da shi ne a ƙas, ma'ana ga na farko da a nan ake shi ake ta zantarwa, daga baya ƙirƙiri nasa. Su kuma suke son lalle su daidaita lokacin zantarwar, ca lokaci ɗaya ake ta faɗa su, ba wani batun ga na farko ga na biyu, don a bugar da hankalin mutane a kaɗar da su. ويمكن مشاهدة ذلك بمجرد المقارنة بينهما، لا سيما قول أبي سعيد في آخر حديثه فكان أصحاب رسول الله. إن دوب كرشان حديث ذاك ga fili yake hadisin Abu Sa'id, فكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يرون أن ذلك الرجل إبراهيم. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna ganin cewa wannan mutum da Annabi yake ya ɓoye sunansa Ibrahim ne. Kenan Annabi da ya ambata sunansa a ce sun kasance suna ganin Ibrahim.
Zai haɗu tsakanin wannan riwaya sahihiya ta Abu Sa'id, kana ashabu Rasulullahi yarawna anna zalika rajul Ibrahim, da cewa qala Rasulullahi inna Ibrahima yalqa abahu kaza kaza, za su haɗu. Ta annabi ne ya ayyana ce da Ibrahim da babansa za su haɗu ai kaza, da kuma ce annabi wani mutum ya ce, sahabbai suke ce suna zaton Ibrahim ne saboda kissar Abi, sai ƙoƙarin kuma ɗauko kissar li abi ya azara tattakhizu asnaman aliya, sai ya cusa ta cikin hadisin, tunda su dama sabon da wannan kissar suke kallon Ibrahim alaihi salam. To Abu Hurairah sai ɗauko kissar kuma sai cusa. To shine manufar faɗin Abu Sa'id al-Khudri, wa lam yajidhum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala zalika. Wannan ƙari na kissa annabi bai ƙara ba. Ah, da annabi ya faɗi wannan kissa kowa san Ibrahim ne, kan ma ya kama suna. Yana faɗar cewa kissar Azar yadda annabi ya zo a cikin Alƙur'ani, ai kowa zai gane, ba maganar zato, kowa zai samu mai yaƙini Annabi Ibrahim. Me dalilin ta kanu ya rauna? Saboda rashin yaƙini. Kenan kissar nan da annabi ya faɗe ta za a ce kanu ya rauna, annabi ya ayyana kowa ko bai faɗi suna ba, ya faɗi kissar da an san tawaye, ya faɗi suna. Kun fahimce ni ai. Sannan yani qawlu ya akhudhu rajul bi yadi abi yawm al-qiyama fi ni yukhalifu Abu Hurairah hadha at-tasriya. In kun duba cikin Buhari 3350 Buhari za ku ga rawaito daga Abu Hurairah sabanin abin da Abu Sa'id yake faɗa daga cewa shi da sabbai kanu ya rauna kaza. Abu Hurairah ce anin nabi, annabi ne ya faɗa cewa Ibrahim alaihi salam da babansa za su yi kaza. Abu Sa'id na ce a'a, mu sahabbai ne muke zatan za su haɗu. Tilas ɗaya cikin ruwayoyin nan ƙarya ce. To a gun Bukhari a ɗau wannan kullum na ga gun an saba, yana gun rikici, yana gun maganar da ba gaskiya ba, kuma haka shine asahul kutubi. Yalka Ibrahim abahu azara yawmal qiyamati wa ala wajhi azara qataratun wa gabara. Yana maimaita 4768 inna Ibrahim alayhi salatu wasalam yara abahu yawmal qiyamati alayhi ghabaratu wal qatara. Ta za su haɗu? Abu Sa'idin yusarrihu bi qawli fa kana ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yarawna anna dhalika ar-rajula Ibrahim wa lam yazidhum Rasulullahi ala dhalik. Wa Abu Hurairah yusarrihu qalilan yalqa Ibrahim abahu azara, Ibrahim abahu azara, inna Ibrahim yara abahu azara. Ba za su taɓa haɗuwa zama duk annabi ne ya ibahami, annabi ne ya bayyana, sahabbai ne suke kaddara su Ibrahim ne, annabi ne ya ce Ibrahim ne, annabi bai ƙara ba kai, annabi ya ƙara akai. Duk da rijalu nasu kuma sun gane wacce ce sauyi, sun gane wacce ce ta zo a baya, don ga yadda suka ta yi sauya ɗabaka, sauke wasu, ɗaga wasu. Ga uwa uba abin da yake cikin hadisin da yake nuna musu ƙarar annabi ba zai wannan zance, shi aka wa wahayi da waɗannan ayoyi dan ya zo a labari yana saba musu kenan, ko yana Musa su ko ma ya mance da an saukar da su. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Fi zidi yazidu Abu Hurairah ta hiwaran yasilu bil hadisi ila haddin nakara. In mun kalli wannan kissa ta cikin Bukhari wadda Abu Hurairah yake ya ce annabi ya faɗa, fa munkara ce, kissa ce munkara, wa qasaman billahi alazim sun gane munkara ce. Domin me? Ku duba irin wasa da hankali da iskan izgilancin da izgilanci da Asqalani ya dinga yi wa ayoyin Alkur'ani. Ku duba ku gani, saboda sun saba da hadisin kullum udul, ya dinga izgilanci da Qur'ani. Za ku gani sai ku yi hawaye. Menene nakarar 3350 cikin Buhari? Shine ya rabbi innaka wa'adtani alla tukhzini yawma yub'athun fa ayyu khizyin min abiyal abadi. Ubangiji kamun alƙawari ba za ka tozarta ni ba ranar tashin kiyama. Wace tozartawa ce ta kai ka tura bai bana cikin wuta? Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Ubangiji ce inni haramta jannata lil kafir. Eh, mana dai bai musa alƙawarin ba, dai maka alƙawari duk da na yi amma na saba ba domin na haramta wuta ga kafirai. Ah, Ubangiji ya musa alƙawarin da ya ce an mai, kawai ci aka ba za a yi ba, kenan saba alƙawarin Allah yi. Ba ku ji nakara ba nan? Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad tuna ina mahallin nakara min hadha hadisi kathirun munkari. Nakara hadisin na da yawa. Wannan ƙarin wanda kun ga kissar ta asali babu, a ɗabakar huɗu aka ƙirƙiri wannan ƙarin. Daga wani lokacin ce Abu Sa'id ne.